Gaba ɗaya ma kana ɗauke masa siffar ilimin ka zama kafiri.
Lalle.
Walaƙad ji'inahum me?
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Yanzu dan Allah baka jin kunya yau ka wayi gari ka riƙa cewa Ƙur'ani ya gaza ba ilimi ba ne? Wai ana fasarar ta tsine, wai ana fasarar ƙalaƙata saboda baka da hankali, baka neman albarka. To amma ni abin da yasa abin bai damuna, suna ta irin wannan munaficin har da gumi a midiya, mutum na yarfewa kuma yana cewa yawa suke yi. To kai baka da hankali, kana suka ana yawa.
Shi bai daina suka ko ba dai ƙaruwa ba.
Ai ya kamata a ce ka daina gumi, kuma a rikice fa yake lokacin yana haka, ya ce in ba ku sani ba ku sani, yawa suke suna nan. A'a, kuna zagin Allah ku ce ta tsine, ku ce Kalakata, kuma ana yawa, kai baka da hankali. Baka san lokaci ne ba masu hankali sun gane girman Allah, sun gane darajar Qur'ani, sun gane ba mafita sai Qur'ani, sun gane ba musulunci in ba Qur'ani ba, sun gane annabi bai da wani littafi, annabin shine annabin Qur'ani.
Lalle kuwa.
Walaqad ji'inahum bi kitabin fassalnahu ala jahalin, kace ko?
Ala ilmi.
Aya tace ala ilmin. Ka alakanta ma mutum yana karanta Qur'ani da jahilci, wallahi ka zama kafiri.
Gaskiya.
Dan Allah kake raba wa jahilci, Allah kake raba wa kasawa. Ji'inahum bi kitabin fassalnahu ala ilmi. Yanzu kowa ya zo gurin nan, ko da matarka ba ta iya tada baki, dole ya ji farin cikin matar na daba ɗin nan. Sai dai abin kawai ka tsaya a gaskiyar, ba in ka koma ba za ka ɗora mata ba. Amma kowa zai ji ina ma shi ma ya yi wannan ƙoƙarin tunda. To kuma ana wata ga wata.
Na'am.
A cikin gidan annabi matansa wace ce jahila? To gidanka kaga shaidar nahu an ƙi ba da ita. Mai jan baki ne kawai ya bayar, ya ce ita za ta fara yanzu saboda an tayar mai da tsimi. Sai fa da aka shiga gidan annabin da wahayi aka nuna musu aya ko?
Na'am.
Wazkurna ma yutile.
وذكرنا ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
In aka samu rashin sa'a taka ko daga ashar sai markaɗan kayan miya. Kaga an samu matsala. Gidan annabi wazkurna ma yutula. Da Allah ka kalli ayan nan. Fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. To Allah ne ba da umarni matan su karanta. Idan mace ta ki ɗauka umarnin nan ta ce ba za ta karanta ba, wa ta yi wa tawaye?
Allah ce.
To sai ta ce za ta karanta, ka ce ke ba kya ganin tsadar masarar nan, in ban fita da wuri ba kwastoma ya nemi waya, ina na ga lokacin kai kuma ina za ka? Kana ji sai a je lahira kawai sai ta tafi jahannama, kai ka tafi aljanna.
Bai yiwuwa.
Wannan aikin fa yanzu ana wata ga wata ne.
Gaskiya.
Ana wata ga wata ne. Wato malam Ashek na Dabo yayi wata magana, ko shine ko kuma kafin shine Alhaji Malam Aminu Katsina ne, ina jin. Aya ɗaya, aya ɗaya ka riƙa bata. Ba ma kullum ba, ƙaddara mun duk bayan kwana 3. Aya ɗaya ka riƙa bata bayan kwana 3, a shekara za ta iya aya 100 hada 'yan ɗori.
Ta zama malama kuwa.
Kaga lokacin da ake biki, maimakon aje a DJ a amada, in aka tura ta cikin aya 100n nan za ta zazzaga wa mata wa'azi.
Ko da uku ta fasara musu.
Ko uku ta masara. Sai a ga kamar ta gama da 6,000 da wani abu.
Ƙwarai kuwa.
Baya yiwuwa a ce kowa ya kai matakin kowa a ilimi, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Amma kuma kowa ana so ya zama akwai ɗan abin da ya sani.
Gaskiya.
Shi yasa ba a ba su haka ba. Ai Allah ya san mata annabi na girki.
Ƙwarai kuwa.
Ya san suna sana'a, dan gaban ayan ma ce a riƙa ba da zakka ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To da girki da sana'a ya hana su karatun Qur'ani?
Na.
To ki bari girki ya hana ki karatun Qur'ani, kuma Allah ya girka ki a wuta baran da zai sauke. Ba rana saukewa.
Subhanallah.
Domin akwai ayyukan da muke kallon mu maza kawai aka ce a yi mu yi banda mata. To wannan karatun yana daga ciki. Mutum yana zuwa yawon wa'azi da shi ake yi, yana zuwa ya ɗau fassara da shi ake yi, amma da ka leƙa gidan sai ka ji ashar ake a cikin gidan. Kaga an samu matsala.
'Ya'yan dama ba abin da ake musu faɗa da shi sai da ashar. Kuma da sun fito a riƙa, wannan ba ɗan gidan dogo ba ne, a ce shi ne babban ma. To kaga matsala ta ba, kai kaɗai ne dogo? Ba na son zargi a karatu fa. Kaga matsala ta faru. Duk kai hatta Bani Isra'ila, ka dubi wani abu da Allah yake nuna musu ya musu na tukuici, wa laqad kitarnahum.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ka duba shegantaka ta Bani Isra'ila, har sai da ta kai a wani gurin aka ce lu'inal lazina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam.
Ƙwarai kuwa.
To tare da tsinuwar, sai da aka zo wani gurin Allah ya ce da gangan fa suka yi munafici, walaqad kitarnahum ala ilmin alal alamin. Duk baiwar da Allah zai wa ɗan adam bata kai baiwar ilimi ba. To wai me ilimin? Ba Qur'ani ba ne? To akwai ɗan bahaushiyar da ko ɗan bazazzagiyar da tun da ya zo duniya bai taɓa karanta baƙin ba balle fassara. Amma in ya zo zai wuce ya ce ‘yan ƙalaƙata na wa'azi.
Kuma masoyin annabi ne.
Kai kuma ɗan waye? Shi ne tambayar da za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu zai iya sayan waya ta 70,000, 60,000, amma ba zai sai ƙur'anin 3,000 ba. Saboda yana kuma shagunan babaye nawa za ka shiga shagunan su ba ƙur'anin a cikin shagon?
Littafin da ya da himma babu.
Sai ga su huɗu a shago suna kwana, amma sun kasa haɗa su sai ƙur'ani ɗaya.
Ƙwarai kuwa. Lallai kuwa, akwai ƙato.
Kuma waɗannan 'ya'yan su ne ake so wai su yi amfani a duniya. Wallahi ba ran da za su yi amfani. Kuma irin ku ne ake ɗora mana a Abuja, tsinta tsinta kuke damun mutane. Akwai irin su mana. Mutum ne ya taso kawai sunansa dai kawai a Zariya aka haife shi, amma zararre ne, ko aya ɗaya ba zai iya zarowa ya fassara ba. Ran da ya je Abuja me zai muku?
Sai hauka.
Kuna ta wayo wayo, yau a sundu masara kaza, ai a ɗan dima ma kaza ta zama, ai a kaza ta zama, sai ku ji shi can yana Faransa yau. Gobe in kun zo kuna zanga zanga sai ya wuce Amerika. Ina ruwan shi da ku? Kuma ina ruwanku da Ƙur'ani? Tun da can sun ƙi mu dawo mana kan Ƙur'anin mu gani shi mai Ƙur'anin in bai ba. Kamar ɓatattun dabbobi ne fa, dole sai ka taro su ka dawo da su gida. To shi kuma Ƙur'ani shi ne wanda ke kiwon ɗan adam, shi ne wanda ke nuna ma dawo ga mafita nan. Mu kuma muna kallon cewa a'a, bari dai ba shekara 4 zai yi ba, za mu canza shi. Kai da jin wannan ka san mutum jahili ne. Idan shekara 4 sau 100 za a yi ana ƙaryata Alƙur'ani, farashi sai abin da ya gaba. Wai misalan nan duk ba kwa gani? Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini summa la yatubuna wala hum yazakkaruna. Tun daga cashless duk aka ƙwace kuɗinku, da masu wayan da alarammomin da masu fassarar da 'yan bokon, duk aka ƙwace, kuma ya kwatu.
Da kanka ma za ka iya kai.
Kuma da kanka ma za ka kai, kuma an ƙwace. Mutane suka zama kamar awaki a yi nan ri, kana da 3,000, wallahi kuɗi na miliyan miliyan kaza ne a banki, amma 3,000 nan da zan bata ce fa ne babu. Kai ba ka da hankali ba za ka tsaya ka tambayi kanka ba ya aka yi haka? Kuma ba na zaton a duk duniya an taɓa yin irin wannan. Wannan ta wuce, tun ma kafin ita ma an yi corona. Jagaba ya zo ya ce to shi kuma fetur ɗin nan arha ta yi yawa, ta yi yawa.
Ina shan banza.
Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma jan ake fa.
Fusga ma ya wuce.
Ka ji an fara fusga. To ku gane wani abu da Allah yake so ya gaya mana Alƙur'ani. Yana yin tarin laifi ya ƙyale ku, innama numli lahum.
Yazdadu isma.
Duk abin da ka gani ana yi a Najeriya nan, tsohon wulaƙanci da aka yi wa Ƙur'ani yanzu muke ɗauka adashin. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Babu yadda za a yi a ce Allah wa ma kunna, me ya ce, muhliki
وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
To kaji tsohon adashin. Kai da Allah zai yaye maka wani bala'in da rashin mutuncin da aka yi wa littafin Allah, za ka ce farashin nan bai isa ba, ya ta tafiya.
Kai ka san ba a banza ba Allah yake mana irin.